Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, ina yi kowa barka da wannan lokaci. Na'am, insha Allah kamar yadda na yi bayani, zan yi video na some minutes haka dangane da yadda kasuwa take tafiya. To, insha Allah zan fara da, let's say, bari in shiga MT4. Bari mu yi misali da, let's say, Euro JPY. Je open chart. So wannan muna daily time frame ne wannan. Idan aka duba za a ga gashi nan D1, ma'ana daily time frame. Idan kuma zan canja, zan mayar da shi 4 hour time frame, gashi na mayar da shi 4 hour time frame. Idan 1 hour time frame ne, ga 1 hour time frame. Idan aka duba a jikin time frame din, za a dinga ganin wannan H1, H4 da kuma D1. To, zan koma a daily time frame ɗina. Bari ɗan juya screen ɗina kamar haka. To, kamar most of traders haka, da kwai wani abu da ba sa ganewa. Rashin ganewa ne ko rashin sani ne, ban sani ba haka. Allahu alam. Za a ce buy, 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 buy. To, ya kamata mutum idan aka ce buy ya tsaya ya koyi yanda shi zai ba ma kanshi order buy. Saboda da kwai wanda wani lokaci za a ce buy, mutum zai yi buy, sai kuma kuɗin shi ya yi ƙasa, ya zo yana complain da ai an ce ya yi kaza kaza, this and that. Kamar yadda wannan kasuwar take da AUD JPY misali, za mu yi amfani da ita wurin technical analysis. Yanzu ina da kwai wanda zai ga kawai kasuwar ai tana tafiya ƙasa ne kawai. To, ya kamata ka san idan ta taho ƙasan nan, ina ne inda za ta je ta tsaya kafin ta koma sama. Ya kamata mutum ya san wannan. Daga ina kuma kasuwa idan har ta kai ƙasa, in ta kai wannan wurin, daga nan reverse kawai za ta yi ta koma. Misali, to bari mu je technical analysis ɗinmu kamar haka. Za mu je mu ɗauko horizontal line. Let's say horizontal line. Sorry. Ba horizontal line ba, trend line ɗinmu. Let's say bari mu ɗauko trend line. Sai mu ce bari mu ja shi. To, idan ka tashi za ka je ka nemi kamar yadda na ja wannan trend line ɗin a daily time frame. Kamar yadda kuke gani haka. Gashi nan. Duk inda na ja mai trend line, za ka ga wannan ya je ya taɓa shi. Let's say kamar haka. Sorry. Muka duba za mu ga nan wuraren candle ya je ya taɓa shi, nan ne high ɗin, nan ma nan ne high ɗin shi. Idan muka je na can gaba ma za mu ga high ɗin nan ya je ya taɓa. Misali, in muka duba nan za mu ga touch, muka duba za mu ga touch, za mu ga touch a nan. Ba wani candle da yake saman wannan trend line ɗin namu. Babu shi a yanzu haka. To, yanzu kasuwar yanda ta, kamar yanda na yi magana, kasuwa ba ta tafiya uptrend haka direct, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai dai ya tafi higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Haka kasuwa take tafiya. To, idan kuma tana za ta tafi downtrend ne, ba za ta market ba zai taɓa dawowa downtrend haka ba. Dole sai dai ya zo ya yi creating ɗin lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Haka kasuwa take tafiya. To, kamar yadda wannan kasuwar take AUD JPY, sai in ce bari in ja mai kuma trend line a ƙasa.
Misali, sorry, misali bari in ɗauko trend line ɗina a nan haka, sai in ce bari in ja ma wannan kasuwar haka. Idan na yi zooming ɗin shi a haka, zan ga na samu first touch, na samu second touch. Zan ga mun samu first touch a nan, mun samu second touch a nan, muna expecting third touch a gaba. Sai na ja trend line ɗina in gani. To let's say ina expecting ɗin shi from here. From here market ɗin yana ina expecting ya zo ya taɓa wannan trend line ɗin kafin in yi buying ɗin wannan market ɗin. Yana taɓawa in yi buying ɗin shi. To da ya zo kawai sai yi breaking ɗin shi. Dama ban samu confirmation ba, ballantana yi buying ɗin shi. Sai ya zo yi breaking ɗin wannan trend line ɗin. To shikenan, mun samu trend line na farko ya riga ya breaking ɗin shi. Ina yake expecting ya je ya kai wannan market ɗin? Idan na yi zooming ɗin chart ɗina, na yi zooming ɗin shi haka still, sai in ce ina neman wani trend line ɗin kuma kamar daga farko, sai in ja shi nan, sai in ɗauko shi in kawo shi can daga farko, daga nan inda market ɗin ya fara tafiya. Idan na ja shi, idan na ja wannan trend line ɗin daga farkon nan inda na ja shi, inda na ja trend line ɗina, na samu first touch, sannan anan na samu second, na samu third. Ina nake expecting ɗin wannan market ɗin ya kawo? Ina expecting ɗin wannan market ɗin ya zo daidai nan kafin ya koma ya ci gaba da tafiyan shi sama. Wannan kenan. Shi yasa trend line is very very important. Trend line is very very important. Shi kusan ce a analysis ma, based on ni yanda nake analysis gaskiya, ba wai trend line ba, wasu support and resistance duk banda su gaskiya ban wasu ba kasafai za ka ji daɗin yin analysis ɗinsu ba. Wannan kenan. Za ka ga mutum ya je, shi yasa wasu za ka ga suna shiga market a wrong place. Sai ga mutum ya shiga market, wani ma ya je losing ɗin kuɗi, sai ka ga yana against ɗin wani abun haka gaba ɗaya. To wannan ba daidai ba ne ba. Based on in baka san yadda za ka yi abu ba, komai sai ka koye shi kafin ka ce za ka wannan ɗin shi. To bari mu je kuma ɓangaren ɗayan ɓangaren. Kamar let's say ɗazun da na yi analysis na BTC,